Bismillahirrahmanirrahim. Bayar miya babi na 34. Uwani, zuciyata ta yi nisa da son shi, idanuna ya rufe. Bini da addu'a kawai ƙawata, ki daina damun kanki. Da birni da ƙauye duk rayuwar ɗaya ce. Ita mace kwanciyar hankali take buƙata a gidan aure, ba birni ko ƙauye ba. Sannan ina son in koya ma ƙannena yadda za su bauta ma Allah. Hatta da daga iya alwalarta akwai gyara. Ina ga karatun sallah kuma. Dariya ce kafin ta yi magana kawai sai muka jiyo buɗar su Baɗo da su Cubu har da Yafen da Jabu kuma wajen mu suke nufowa. Suna shigowa Baɗo ta ce, "A da yau dai kin zama matar Yaya Hamma, an ɗaura auren ku babu jimawa." Farin ciki ne? A'a, ruɗewa ce. Sai kawai na ji gudawa ta kama ni. Kafin miƙe sai Yafen Dona ta ce, "Mun yi farin ciki da wannan aure, muna fatan mutuwa ce za ta raba." A dada sosai kukan farin ciki take yi. Ni dai da jin wannan labarin sai da na yi gudawa sau 5 cikin awa guda. Ina cikin wannan zuruntu sai ga Hamma da abokan shi biyu sun kutso kai. Na yi maza na shige kicin don ya fi kusa da ni. Idanu na limshe ina jin wani farin ciki na cikar buri ya lulluɓe ni. Amma sun sammace ni. Babu shakka wannan shine dalilin zuwan su Babban Musa da safe asibiti. Kuma shine dalilin Dada na cewa za a yi ta ta ƙare. Ashe tana nufin auren za a ɗaura kowa ya huta. Uwani ce ta dafa ni saurin buɗe idanu. "Sun tafi ne Uwani?" Na tambaye ta ina dariya. Ita ma dariya take yi ta ce da ni, "Sun tafi, da ke da Hamma ban san wanda ya fi wani farin ciki ba. Baki ga bakin shi ba ya ƙi rufuwa. Ina miki fatan alkhairi. Allah ya sa ki samu farin ciki ɗorarre." Na zubar da makaman yaƙi na. Iyabo, Allah ya ƙadarto miki rayuwa a ruga. Amin Uwani, ko kefa. Yanzu dai me ake ciki dangane da kayan ɗaki? Ni a Kano na so sayan gado da kayan kujeru na gaskiya. To yanzu ba lalle lokaci ya ba mu damar hakan ba. Bada ce ta shigo ta ce, "Adda ki zo, Baffa na son magana da ke. Uwani ki dinga duba girkin nan kafin in zo." Na sa kai na shiga ɗakin Dada da sallama. Duka yan uwan Dada suna ciki. Yafen da Kaɓoji ta ce, "Tawo ki zauna kusa da ni 'yata." Cike da kunya na ƙarasa na zauna gefen ƙafarta. Baffa ya ce da ni, "Ungwanan Jabu, sadakin ki ne ₦5,000. Da za ka ɗaura auren ki a ƙofar gidan mai gari ke da Hamma. Amma kasancewar auren ya zo babu wani shiri. Inda zai saki ma bai gina ba tukuna. Za ki zauna a gida kamar na sati 2 kafin nan ya gama ginin ya kuma gama haɗa lefe sai ki tare." Hannu na sa na amshi sadakin, na kuma ji daɗi sosai da aka ce min sai nan da sati 2 zan tare. Har zan shiga Kano in je in yi gyaran jiki in kuma yi siya kayan ɗaki irin wanda raina yake so. Yafen da Kaɓoji ta ce, "A'a yaya, sati 2 ya yi yawa. Ginin yau za su soma da abokan shi za su iya gamawa a yau. A bar dai tariyar rana ita yau zai fi." Dada ta ce, "Allah ya nuna mana rana ita yau ɗin. Amma ita Jabu gobe za ta koma Kano kamar yadda na sanar da ku. A can za a je a ɗauko amarya a wajen dangin mahaifinta, suna da haƙƙi. Da a ce lafiya nake, da ni da kaina zan kai ta in yi mata yosi ɗin bayani a nutse don gudun kar su ga kamar an yi musu fin ƙarfi." Baffa Musa ya ce, "Hakan ma yayi, babu damuwa, ku za ku tsara yadda tafiya ɗauko amaryar zai kaya. Allah ya sanya alkhairi. Jabu za ki iya tafiya sai ki kwana da shirin tafiya Kanon gobe. Duk abin da za ki kintsa sai ki kintsa, rana ita yau za a zo ɗaukar taki, ki sanar musu su ma a can." To Baffa, ya kar abin da na ce kenan. Na fita na samu Uwani, na labarta mata duk yadda muka yi. Haka dai muka wani tarbar baƙi masu zuwa dubiya. Su Yusufu duk suna gidan sun shige ɗakinsu da abokansu. Sai da daddare Hamma ya samu zuwa, muna tsakan gida. Mun gama cin abinci mun yi sallar isha ana ta hira, ina jin daɗin kasancewa ta tare da ƙannena. Sai gashi ya shigo. "Ango ka sha ƙamshi, lale da zuwa," cewar Uwani kenan tana tsokanar shi. Hannun shi riƙe da ledoji biyu sai ya miƙa ma Cubu leda ɗaya ya ce ta kai ma Dada. Ɗayar kuma ya ce ta Uwani ce. Na karɓa na miƙa mata. Watsewa suka yi suka bar mu mu biyu a tsakar gida. Ni ina kan tabarma shi kuma yana kan jarkar ruwa yana fuskanta ta. "Ina wuni ya Hamma?" Na faɗa a sanyaye da sabuwar muryar da bai san na mallake ta ba. Wata iriyar murya ce mai kama da busar sarewa. Sai da ya sauke ajiyar zuciya nan ya sannan ya dube ni, muka haɗa ido sai ya ce, "Faɗa ya ƙare, Hamma ya yi nasarar samun Jabu. Na kayar da mutan birni." Dariya ya bani sosai. Ya Hamma kenan, to Allah ya ba mu zaman lafiya ya baka ikon yi min adalci a tsakaninmu. Amin, na gode da wannan addu'ar. Sai batun tarewa, Dada ta ce an tsaye da maganar tarewan sati mai zuwa kuma a Kano za a je a ɗauko ki ko? Kai na gyaɗa mishi sai ya ce, "Maganar kayan lefe zan baki kuɗi ne ki siyo abin da kike so a Kano har da fantimoto, ko ya kike ganin za a yi?" Duk yadda kai daidai ne, na baka wuƙa da nama. Kai ya girgiza ya ce, "Ni kin ga ban san kala ba, sannan Hamma ma ba sanin kala ta yi ba, bare in bata ta haɗo komai." To ka tuntuɓi su Dada ko za su haɗa, ni ba sai na haɗa lefe ba. To shikenan amarya, yadda kika ce haka za a yi. Zan tuntuɓi matar ogana na birni. Na ga kamar kayayyaki take sayarwa, in ya so sai in bata ta haɗo min duk abin da ya dace. Yanzu nawa kike buƙata na gyare-gyaren ku na amaren birni? Dariya na yi mishi, shi ma dariyar ya yi. To kuɗin gyaran jiki sai kuɗin ƙunshi da kuɗin kayan fitar biki. Shikenan abin da nake buƙata. Hannu ya sa aljihu ya zaro ₦15,000 'yan Murtala Murtala ya miƙo min. Na sa hannu na karɓa na sa musu albarka. Gobe zan zo in kai ku tasha. Dama ina son zan sayi fenti a birni, mun gama gina miki ɗakin ki. Duk da dai ban samu yadda nake so ba, lamarin ya zo min babu shiri.
Za mu rabu kamar ba za mu rabu ba a wannan dare mai cike da ni'ima, iska sai kaɗawa yake yi, hadari na da gogi a sararin samaniya. Ganin an soma yayyafi yayyafi ya sa ba dan rai ya so ba muka rabu da juna cike da shauƙin juna. Washe gari da sassafe muka shirya tsaf, yayi Hamma ya zo ya kai mu tasha har sai da motar mu ta bar tasha suka tafi shi da aminan shi. Bayan la'asar sakaliya muka shiga gida. Su iya duk suna tsakar gida suna murnar haihuwar Bose muka tarar da su. Nan murna ta zama bibbiyu. Sai da muka nutsa muka rama sallolin da aka biyo mu. Uwani ta mai iya bayanin abin da ke akwai. Da jin wannan bayani sai iya ta miƙe tsaye tana buga cinyoyinta tana faɗin, "Na gama yawo, na gama yawo, ya bi aure a ƙauye, a wannan garin zaki zauna ki zama aure, kin kashe rayuwarki, kin kashe kanki." Kafin kwabo sai ga su iya Beji da su iya Kokodin sun shigo. Bata sauya zane ba, ita da su duk kanwar ja ce. Suka yi ta kwakwazo har da sai da Alfa ya shigo shine ya tsawatar musu. Iya kuwa duka hannuwanta aka ta ɗora su tana jijjiga har da hawaye shaɓe-shaɓe tana ambaton a a a, wanda in dai ka ji Bayarabiya na ta maimaita wannan kalma to fa abu yayi abu. Alfa ya tambayi iya Kokodin me ke faruwa. Kafin ta yi magana iya da Bisi ta soma magana da yare ta bashi labarin abin da Uwani ta ce mata. Jim yayi sai alamun tsoro suka bayyana a fuskar shi murara. Da gaske ne Iyabo? Ya tambaye ni idanun shi kakkafa a kaina. Eh. Ita ce kalmar da na furta a sanyaye. Shi ma jikinsa ne shi ma ya mutu murus. Gwaron numfashi ya sauke ya ce, "To Allah ya sanya alkhairi, tunda rayuwar da kika zaba ma kanki kenan. Mu ba mu da abin da za mu ce da ke. To yau sai ki yi haƙuri ki bi ta da addu'a, wannan karan kar ku juya mata baya." Da ƙyar rashi iya ta haƙura, ni da Uwani dai duk mun takure. Uwani ta so tafiya ma, amma ganin irin faɗan da iya ta dinga yi min yasa dole muka kwana tare. Washe gari ragowar samarin da magidantan gidanmu duk labarin aure na ya riske su. Kowa sai jejjanta min yake yi. Burdami da Bisi kuwa kamar zai yi hauka da ya zo gidan ya ji labarin da abin da ake ciki. Kasa zaman gidan yayi ya fice. Nan iya ta sake saka ɗamarar faɗa tana faɗin, "Ai duk da BC ne ya ja wannan abin, tunda tun farko da shi ya auri yarinyar nan da sai dai mutuwa ce za ta raba. Gashi yanzu ta kashe rayuwarta a banza, wawuriyar yarinya wanda bata san me ke mata ciwo ba. Ko da yake da so ce ta zuga ta shi yasa ta jaye ta su je su sha wahalar tare." Ya ta dinga jero zance babu arziki muka shirya tsaf muka bar gidan. Da gidan Bose muka soma sai muka nufi gidan Uwani da ta siya. Hafizu yana zaune akan benci a ƙofar gidan sai ga mu. "A'a, Alhaji Iyabo rakiyar ce kuma har Kano? Lalle wannan ƙawance naku da girma yake." Ya ƙarashe yana dariya sai ka ce wanda ya ga wawan zama. Wani kuwa gidan sama da ƙasa ta haɗe. Ta buɗe gidanta ta yi shigewarta ta bar mu muna gaisawa. A tsakar gida na same tana kiciniyar buɗe ƙofar ɗaki. Ta wanke so maganin dilolin kayan. Da mun gama hidimar biki zan buɗe dila, amma na fi son in gyara shagona tsaf. Ta buɗe ɗakin muka shiga. Ga dilolin nan masha Allah, wani kan wani, dukiya akwai daɗi. Ganin dilolin nan sai ya share min kuncin da su iya suka dasa mu a zuciyana. Ɗakin Uwani muka koma, ɗaki masha Allah har kayan kallo Uwani ta saka, ga firij ƙatoto. "Kin yi gyara gaskiya Uwani, kuma gidan yayi kyau babu laifi. Wallahi kin ga ga wani gida na jikin na wannan daga hannun hagu. Shi ma da shago babba dan yafi wannan ma girma. Ni dai da zaki siya ko haya sai ki zuba Iyabo, ki dan dinga karɓar kuɗin ki, kuma ko babu komai kin ajiye ƙaddara. Gidan a hannun dillalan da na siya wannan gidan ta hanyar shi yake. Yana ta min tayi gidan ma akan in siya in haɗe da nawa. Ni dai ki siya Iyabo, ina da kuɗin siya amma ke nema sha'awar gidan." "To Uwani na ji shawarar ki, zan siya babu matsala, dan dama shanu na so in siya a yi min kiwo, amma ba zai gagara ba zan sayi gidan." Uwani bata ƙyale ni ba har sai da ta kai ni ofishin dillalinta muka tsaya da magana har da rabin kuɗi na ajiye mishi. Mun tsaya akan gobe in zo da shaiduna in sa hannu a takarda a mayar da sunan gida nawa a bani takarduna. In cika kuɗi a bani ɗan makulli. Hakan kuwa aka yi. Brodami Kokodin da Lekan sai Uwani su suka yi min shaida, aka yi aka gama komai aka bani takardun gidana da makulli. Ɗakuna shida ne falle-falle, sai ban ɗaki da kicin da shago a waje kamar dai gidan Uwani. Daga haka muka shiga sha'anin gyaran jiki, magungunan mata daga wajen Anti Ramlex, shiga kasuwa, kai ɗinki, kafin dai sati guda duk abin da zan siya na siya na jibge a gida, har dilolin kayana na sa mota ta ɗaukar min ta kai min gida. Na buɗe jakar tsaraba na ba duk wanda ya dace. Ranar Laraba sai ga mutanen Banyo da yamma sakaliya mota ɗaya duk mata sai direba namiji. Sun samu tarba ta girmamawa sosai don ni ban yi tunanin hakan ba ma. Sun taho har da akwatin su mai taya guda biyu. Kayan ciki babu yabo babu fallasa. Ga bazawara dai. Wasu a ɗakin iya DBC suka kwana, wasu kuma a ɗakin iya Kokodin suka kwana. Ni da Uwani muka kwanta a ɗakin su Leka. Washe gari da sassafe muka ɗauki hanya. Motar da suka taho da ita ɗaukar amarya muka shiga mu biyar. Ni da Uwani sai Anti Ramata da iya Kokodin. A gaban mota kuma Burdami Kokodin ne sai direba. Motar kaya kuma aka loda kayayyaki na har da su dilar kayana aka rufe da tamfol. Dan hadari ne baƙin ƙirin a garin. Motar kayan ta daɗe da kama hanya ita kafin mu.
Muka kama hanyar Adamawa. Tun kafin mu fita cikin garin Kano aka soma yayyafi sama-sama. Da muka soma share ƙauyuka ruwan yana ta ƙaruwa. Duk ƙauyen da aka wuce ruwa ake yi. Sai tafiya ta zama mai daɗi, babu zafin rana sam, sai sanyi da ke ratsuwa ta ƙasan motar. Su iya kwakodin tuni suka yi baccin su, sai gwara kai suke yi. Idanu na lumshe ina tunani tare da addu'ar Allah ya saka da yaya Hamma ya bani kunya ya tozarta zumuncin mu. Yanzu shikenan rayuwata ta koma ƙauye, ni ma zan zama baƙauyiya. Wasu hawaye ne suka gangaro a kumatuna wanda ni kaina ban san na meye ba. Haka muka yi ta gudu har muka isa Adamawa, ruwa ake yi sai tsirarin ƙauyuka da ba su wuce uku ba da muka wuce su ba a ruwa. A girai motocin nan suka tsaya, gashi ruwa ake yi. Haka dole muka fita daga cikin motar muka fake a ƙasan wata bishiya mai yalwar ganye. Maza da mata duk muna fake, motan kawai ake jira. Mun fi awa guda ana zabga ruwa, daga bisani ruwan ya tsagaita, mota ta taho duk ta kwashe mu. Kowa a takure yake, sanyi ga jikewa da muka yi amma ba sosai ba. Hanyar ta fita kullum muni, ko ina ruwa caɓal a kwance, ga laka, sai riƙe mota take a haka dai har muka iso masauki. Daga nan muka tari mashina suka shigar da mu. Gidan Dada kai tsaye na ce su wuce da ni don ina buƙatar in sake kayan jikina. Ba aka yi amarya a jiƙe sharab ba. Dada da Yusuf ne kaɗai a gidan, tana ganin su iya kwakodin ta soma murna tana musu yare. Da su ciwo kika yi haka na ga dukkan ƙari sai wuya. Dada ta dubi iya kwakodin ta ce, zauna tukunna manyan baƙi, na yi farin ciki da ganinki. Yau ga ku a garinmu. Zazzaunawa suka yi jikunan su duk a mace, sai jajanta mun suke yi. Ni ina mamakin abin da Iyabo ta gani da har ta amince da rayuwar ƙungurmin dajin nan. Rayuwar ƙauye a wajen ɗan birni ta ko ta ina cutarwa ce. Jibi nisa da wuyar da muka shawo. O, ke kuma haka kike son ƙaddarar ki ta kasance. Cewar Iya Beji kenan. Iya kwakodin ita kam hawaye ta ke ta sharewa. Take ni ma na fashe da nawa kukan sai shashsheka nake yi. Ni wannan maganganun duk sun ishe ni. Ni ba yarinya ƙarama ba, kuma ni na ce na ji na gani, ba sai su sa albarka su bi ni da ido ba. Haka aure na da Gwadabe aka yi ta koke-koke da tashin hankula iri daban-daban. Gashi a aure na biyu da na aure jini na bata sauya zani ba. Ko babu komai ni ina so in zauna a kusa da ƙannena da mahaifiyata. Tunda da tun farko an bar ni a hannunta da a wannan ƙauyen zan rayu kamar yadda ita ma ta rayu. Kaya na sauya, akwatin kayan sawa ta dama yana tare da mu. Ruwa da ya tsagaita Yusuf ya yi mana jagora bayan mun rama salon da ake bin mu har magariba mun yi. An kawo mana jalof ɗin shinkafa da Dada ta sa aka dafa domin tarar baƙi. Yafen dona Dada ta aika aka kira, duk suka haɗu aka ranka ya kai amarya da ƙafa. A kacame gidan yake sosai, ana ta kacaniyar biki. Tsakar gidan nan ta damalmale da ruwa da abinci da yara suka zubar. Rumfunan gidan cike da mata da yara ana ta haya-haya. Ɗakin Yafen da Kaɓoji aka wuce da ni kai tsaye. A nan muka tarar da su Yafen da A'i da yaran su mata da ke gidan aure. Lale lale, amaryar mu ta zo gida, sannun ku mutanen Kano. Waje aka ba su na zama aka tare su da lafiyayyen tuwo, miyar ta wadatu da naman saniya da man shanu. Yafen da A'i ta ce, ga abinci ku ci, a yi sallah sai a shiga da amarya ɗakunan matan gidan kafin a shiga da ita ɗakinta. An gama jera mata komi, tun ɗazu mata suke zuwa kallon ɗakin amarya tubarakallah. Ɗan dariya iya kwakodin ta yi a matsayin amsa kawai. A nan muka yi sallah, Baɗo ta shigo ta same ni. Adda, ragowar wasu muhimman kayanki duk suna ɗakina gudun kar a ɓarnatar miki. Akwai ƙunshin wasu buhunhuna duk na shiga da su ɗakina. Yauwa Baɗo, su waɗannan buhunhunan ki bar su a ɗakin ki, zuwa gobe za mu ware kayan amfani na, ragowar gidan Dada za a kai mun. Raɗa ne ma uwani a kunnenta, ta miƙe suka fita ita da Baɗo. Yafen Dona ta ce, iyayen Jabu, ku taso mu kai amarya ɗakunan matan da ta zo ta tarar a gidan bisa ga al'ada kafin a kai ta ɗakinta. Gaba suka tusa ni Yafen Dona da iya kwakodin, ragowar kuma aka nuna musu ɗakina suka kama hanya. Da ɗakin Hama muka soma, ɗakin ma cike yake da ƙawaye babu masaka tsinke. Duk sun taru ne domin suna son ganina. An ce musu daga Saudiya na taho. Sai da wasu dole suka fita kafin muka samu waje. Yafen Dona ta nuna min gefen gadon Hama ta ce, Jabu, ga bakin gado zauna mu yi a gurguje ki samu ki shiga ɗakin ki, sanyin yayi yawa. Ɗofanawa ne a bakin gadon, fuskata ba a rufe take rubba, ina iya ganin kowa da komai. Duk wanda ya kalle ni zai iya ganin fuskata. Hama fuskarta ta kumbura ta yi jawur da alama ta ci kuka ta gode Allah. Dan ina zama ta bani baya sai jijjiga kafarta take yi. Ga Daso a gefenta, sauran manyan ƙawayen nata suna tsakiyar gadon sai ƙare mun kallo suke yi. Ni ko ina lura tsaf da motsin kowa. Hama, ga ƙanwarki mun kawo miki, duk da dai za ta iya girme miki, amma dole ke ce sama da ita tunda ke ta shigo ta samu. To, Jabu dai ba baƙuwa ba ce, ku daure ku haɗa kawunan ku domin a zauna lafiya. Jabu dai ‘yar uwa take ga Hamma, da mahaifiyarta da mahaifiyar shi uwa ɗaya suke uba ɗaya kin sani. To a yi haƙuri a martaba wannan alaƙar. Hama dai ta ƙi buɗe bakinta ta yi magana har sai da Daso ta zungure ta kana ta ce, Allah ya ba da zaman lafiya ya sanya alkhairi. Yafen Dona ta ce amin. To Jabu mu je a kai ki ragowar ɗakunan. Haka muka yi ta shiga ɗakunan matan ƙannen Hamma, daga ƙarshe suka wuce da ni bukkata da ke wata 'yar kwana can ƙarshen gidan sai an shiga lungu. Tun daga ƙofar lungu aka yi bulu ɗin fenti har cikin bukkar nan da ta kasance ɗakina. Da bismillah na shiga ina karanto addu'a duk wacce ta zo bakina. A takure bukkar take sosai kasancewar kayana da yawa.
Sai ya kasance babu ko wajen da zan iya sallama. A kujera aka zaunar da ni, Uwani da Baɗo sai gyare-gyare suke yi. Anti Ramatu ta ce, Allah mai iko, yau wannan shine ɗakin auren Iyabo. Saboda rashin waje isasshe, ba su jima ba suka fice. Ɗaki ya rage daga ni sai su Uwani. Iyabo, kujerun nan dole ki rabu da wasu gaskiya. Ni ina ganin waccan two-seater ɗin kawai za a bari in kina so ki samu fili. Sannan kayayyakin kicin ɗinki fa duk mun lode miki a safe ɓangare ɗaya, baki da kicin. Da kicin da banɗaki duk a gandu ne. Kin ga ai ba za mu yi miki jere a kicin ɗin gandu ba. To Uwani, duk yanda ya dace a yi kawai, na ce da ita ina takura a kujera. To yanzu dare yayi, zuwa gobe da safe duk sai mu gyara komai ni da Baɗo. Kun haɗu da angon naki ko Iyabo? Idanu na lumshe na ce, a'a ba mu haɗu ba, ƙila ma sai gobe dare yayi, gida kuma haɗe da iyaye. Mayafina na cire na koma kan gadona da ya sha lafiyayyen zanin gado mai laushi. Fentin ɗakin na bi da ido. Bai yi sosai ba, ya yi wani roɗi-roɗi. Na daga kaina, Azara tana kallo na ina kallon ta. Ajiyar zuciya na sauke na dubi Uwani na ce, Uwani, wannan azarar babu yadda za a rufe ta? Dariya ce ta kama Uwani sai da ta yi mai isar ta sannan ta ce, za mu rufe ta zuwa gobe ko da zanin gado ne. Dan dama na ce zan shiga gari in siyo katin a zagaye miki ɗakin da shi. Zai fi fasali fiye da wannan fentin 'yan ƙauyen. A hakan ma na ga ke kaɗai ce mai fenti mai kala. Duk farar ƙasa ce a shafe a nasu bukkar. Azara ai ke kika siya da kuɗin ki Iyabo. Ke dai zuwa goben dai ki kwantar da hankalinki, amarya a gidan Hamma. Dariya muka saka dukanmu na ce, baki da dama Uwani, uwar gida a gidan Hafizu, Hafizu ikon Allah. Wata uwar harara ta watso min, na sake fashewa da dariya. Baɗo ta ce, bari in kawo muku fura da nono adda. Ta fita sai gata da fura da nono cikin ƙwarya. Ta yi mana sallama ta fita dan a lokacin 10 dare zai iya yi. Muna daga gado muna hira da Uwani muna shan fura. Iyabo, ni fa har na hango miki alkhairan kasuwanci. Wallahi in Allah ya dafa miki mai kuɗi zaki zama. Ki ta sare sarenki, ni ma kafin in tafi zan sari man shanu a hannun Baɗo tunda yanzu lokacin arhar shi ne. Mun daɗe sosai muna tattaunawa kafin bacci ya awon gaba da mu. Washe gari aka kuma tashi da hatsaniyar biki. Uwani tun wurwuri suka shiga gari ita da Baɗo. Daga ni sai an tara mata a ɗakin. Sai wajajen 8 na safe matar ƙanin Hamma ta kawo mana shayi, ruwan bunu da ƙaton biredi sai ƙosai cikin kula. Ni ban ci biredin ba ma, ƙosai biyu na ci sai ruwan bunun da na sha. Cubu ce ta leƙo ɗakin ta ce, Adda, na kai miki ruwan wanka ki je ki watsa. Dama tuntuni wankan nake son yi in je mu gaisa da Yafendo da ragowar matan gidan. Hijabi na saka na fita hannuna riƙe da kwandon soso da sabulu. Ruwan wankan yana cikin sabon bokitin ƙarfe. In leƙa ruwan sai na ga wani irin garin magani yana yawo a cikin ruwan. Baki na buɗe ina mamaki. Ba shiri na zubar da ruwan, na fito da bokitin a hannuna. Da hannuna ya fito Cubu da ke bakin murhu. Tana ƙarasowa na damƙa mata bokitin. Ungo, ki zubo min wani ruwan zafin. Kafin ki zubo ki ɗauraye bokitin sosai. Wancan zamewa ne ya zube. Karɓa ta ta zubo min wani ruwan na yi wankan zuciya cike tab da fargaba. Ina fitowa na kintsa cikin riga da siket na atamfa. Na yi kwalliya sama-sama, na yafa mayafi na wanda na bi shi da turaren feshi. Ina fitowa tsakar gidan ido sai ya dawo kaina. Kun san masu ƙiba yadda sutura take amsar mu, haka kwalliyar ma take amsar mu. Abinka kuma da amaryar birni a ƙauye. Ni dai har na iso gungun matan da ke kallo na ba su daina ba. Ina kwanan ku? Ne musu jam'u dan Hamama tana cikin su. Tsirari daga ciki ne suka amsa. Na yi wucewa ta na bar musu ƙamshin turare na a iska. Dan ƙari na ji wata baƙuwar murya ta faɗa. Ko me take nufi da hakan oho. Sallama ne a ƙofar ɗakin Yafendo na shiga. Duk ƙannen Dada suna ciki, karyawa su ma suke yi. Su iya kukodin ma suna ciki. A ƙasa na zube na bi su ɗaya bayan ɗaya na gaishe su. Kowacce da fara'a ta amsa. Sai na nemi gefen gadon bono. Na takura kaina a ƙasa na yi shiru kamar ruwa ya cinye ni. Can Yafendo A'i ta ce, Jabu, sai kin ƙara da haƙuri dan zama da kishiya ba abu ne mai sauƙi ba, musamman ka haɗa miji da bafulatana. Bafulatanar ma ta Kamarun ba su ɗaukin kishi da wasa. Mu ma da kika gan mu mun yi ƙarko har zuwa yanzu, haƙuri da kawaici ne da ƙarfin addu'a. Ke ma ina baki shawarar ki riƙe wannan abubuwan, za ki samu riba duk daren daɗewa. Ki zamto mai kawo haɗewar kai ba mai ƙoƙarin ganin an samu rabewar kai ba. Hamma dai ɗan uwanki ne, jini ba ruwa ba ne. Kar ki bari wata ta kutso kanta cikin rayuwar aurenki. Ki kula sosai. Kuma kin nuna mana soyayya. Kin yi abin a duba. Hamma zai nuna miki shi ɗan halak ne. Ta jima tana nusar da ni tare da bani satar amsa dangane da yadda zafin kishin Fulani yake, mazansu da ma matan nasu. Daga ƙarshe ta ce in yi komawa ta ɗakina. Sallama na yi musu na fito, kaina a ƙasa na wuce matan da suke tsaye cirko-cirko don son sake ganina. Ban ce da su ba, na yi kwanar lungun ɗakina na yi shigewa ta. Uwani na gani akan turmi tana ta faman zagaye mun ɗaki da farin cotton mai les-les, ya yi matuƙar kyau sosai. Ashe kun dawo ta balbalin, sannun ku da ƙoƙari. Mun dawo har mun shiga aiki, an ce ya ango zai shigo ɗakin amarya, ai gara mu samu mu kammala komai a nutse. Kin ga wasu fararen labulaye masu kauri da na siyo, ina so ko yaya ne mu raba ɗakin biyu ta yadda ko an shigo ba za a ga wanda ke kwance a gado ba. Ko ya kika gani? Lallai wannan dabara ce mai kyau, na kuma ji daɗin ta sosai, na ba ku wuƙa da nama.
Anti Ramatu da Cubu kuma kujeru na suka fita duka waje. Muka haɗu muka sake ma ɗakin fasali, babu laifi, ya fi na farko kyau. Kujerar doguwa guda ɗaya kaɗai aka mayar. Sauran na ce Badda ta ɗauki two seater ɗin, sauran one one ɗin a kai gidan Dada a ajiye ma Cubin, aurenta ya tashi sai a kai mata. Muka gyara komai. Abincin gara na ɗibi wanda zan ɓoye na tura ƙarƙashin gado. Dama na sai magi dunƙule katan guda. To masu sauraro, nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, sannan ku yi mana like. Mun gode.